Wannan haɗi shi ake kira da haɗin maƙale mata. Dukkan macen da take amfani da shi, mijinta ba zai iya yadda ya rabu da ita ko ya ƙaro mata abokiyar zama ba. Sannan idan mijinki yana yawan tafiya ya ɗau wata 3 bai dawo ba, in kina wannan haɗin duk inda ya tafi sati 2 da ya tuna ki sai ya dawo gida. Saboda fa'ida ce da take gigita namiji idan mace tana amfani da shi, tana sawa mace tsananin sha'awa da kuma ba ta damar gamsar da mai gida. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa mata, yau mun dawo gare ku waɗanda suke buƙatar gamsar da mai gida, suke buƙatar ɗimautar da mai gida da kasancewa cikin ni'ima da sha'awa da buƙata a kowane lokaci. Kasancewar akwai matan da ba sa iya buƙatar mazajensu sai dai mazajensu su buƙace su. Wasu ma idan mazajen sun buƙace su sai dai su yi haɗin kai ba tare da suna so ba, domin ba sa jin daɗin komai kuma ba sa samun gamsuwa idan mazajen nasu sun kusance su. Saboda haka wannan fa'ida insha Allahu ko da ba kya iya gamsar da mai gida, ki yi ƙoƙari ki riƙa amfani da ita. Za ki kasance mai gamsar da shi, za kuma ki gigita shi a duk lokacin da kika kasance kina amfani da wannan. Kuma wannan fa'ida tana da sauƙi wajen haɗa ta da sauƙi wajen amfani da ita. Abubuwa guda biyu kike buƙata. Abu na biyu shine sassaƙen bagaruwa ko gabaruwa. Bagaruwa tamu ta Hausa, da a samo sassaƙen ta, sannan za a samo kanumfari. Idan aka samo sassaƙen bagaruwa za a wanke shi sosai, sai a ɗan faffasa ko a ɗan kakkarya shi ƙanana haka, a haɗa da kanumfari, sai a zuba ruwa wanda zai sha kansa, a bar shi ya kwana ya yi awa 24. In kika jiƙa shi da magriba sai gobe da magriba za ki ɗebi kofi ɗaya ki sha, sai ki ƙara kofi ɗaya, ki ƙara barinsa sai ya ƙara kaiwa wani lokacin. Haka za ki riƙa sha har sai ya salamce. Insha Allahu cikin ƙanƙanin lokaci, kwana 3 in kika yi amfani da wannan, mai gida a lokacin da ya kusance ki za ki ji har sumbatu yake yi. Ko da baya jin komai, ya ce baya jin daɗi in ya kusance ki, ko ya ce baya samun gamsu, insha Allahu ki yi amfani da wannan. Ƙarshen maganar kenan. Allah ya samu dace, Allah mana muwafaka. Sannan yan uwa mata, insha Allahu a gaba akwai magani ko fa'ida da zan kawo duk wacce take fama da infection komai tsananinsa, ko da ya hana ta samun rabo, ma'ana ɗaukar ciki, ko yana fitar mata da farin ruwa ko dusa-dusa, ko ya ɗauke mata da sha'awa, insha Allahu in dai ta amfani da wannan magani za ta samu waraka. Saboda haka domin samun sanarwa a duk lokacin da muka ajiye shirye-shiryenmu da ma wannan bayani na sanyi da za mu ɗora a nan gaba, ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka ajiye shi. Wani ke da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu na Telegram za su iya zuwa Telegram su yi search na Mai Jalalaini TV domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Sannan za ku iya kasancewa da shirye-shiryen waɗanda muka rubuta a site namu na www.maijalalaini.com domin kasancewa da shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.